Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwanci Na, na marubuciya Asma Babba. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Amir yana ta rashin lafiyar ƙarya, sai Sunday ya ce ya warke, da yamma ya feso uban wanka sai fat ɗinmu. Lokacin ƙawata Nawwara sarkin son jin gulma da munafunci ta zo min ziyara. Na san ba don Allah ta zo ba, ganin ƙwaƙwaf ta zo ta je ta samu labarin fesawa. Kuma alhamdulillah ta ga gida iya gida, yau ta tabbatar da gaske gidan kuɗi nake aure, ba abin da ban ba ta ta ci ba na jin daɗi. Mun yi mata babbar sauka, ta ci kwalliyarta ta masu rufin asiri, ta yi kyau kuwa ba ƙarya. Muna hira a falo ta dame ni sai ta gano cikin bedrooms. Na ce to mu je. Na raka ta ko'ina ta gani banda ɗakin Ayan, wai sai ta ce to ɗakin mijin naki fa. Ko duk yanda muke da ke ba za ki bari na gano kayan alatun ciki ba. Shiru na yi mata ta ce ke fa amarya ce, gidan amarya na zo gani, kin ga kuwa dole ne na ga ko'ina. Na san gulma ce kawai, Allah kiyashe mu, abin da ake yi kenan yanzu. Murmushi ne na ce ban da ɗakin mijina ko baya nan ba za ki gani ba, bare yanzu da bacci yake ma. Ina laifi da na nuna miki sauran? Me kike so kuma ki gani? Taɓe baki dai tare da cewa a hankali za mu shiga na kalla, ba zai tashi ba, ta ya zai san mun shiga ma tun da bacci yake yi. Nawwara kenan. Ki haƙura haka ya fiye miki, ba zan bari ki jawo ya tashi daga bacci ba. Bai daɗe da farawa ba ma da ƙyar na samu ma ya kwanta saboda ya huta. Jiya ba mu samu mun yi bacci da wuri ba, shi ne kuma zan bari a tasar min shi. Ke a hankalinki ya dace ki shigar wa mace har ɗakin miji? Ba da ni ba. Nawwara ta ce yaushe kika koma haka Mufida? Dariya kawai ne na ja ta muka koma ƙasa, nan muka hango Amir ya shigo yana zaune. Amir, lafiya kwana biyu kuwa? Murmushi ya tare da cewa ai ba ku da kirki, kun ga shiru ko ku neme ni. Nawwara ta gaisa shi ya amsa mata tare da ɗauke kai can gefe. Nawwara sai gyara riga take tana ƙara buɗe mayafi tare da karairaya don kawai ta burge Amir. Ya ce yana son ta, ita ma ta shigo gidan kuɗi, amma ko kallo ba ta ishe shi ba. Waye wannan fa? Nawwara ta tambaya. Cousin ɗin mijina ne, ta ce okay. Muna haka sai ga Ayan yana saukowa daga samansa ya ci uban wanka. Wani ɗanyen yad fari ƙar, yanda ya haɗu ba a magana ma, wani kishi ya soke ni. Ba na so Nawwara ta gan shi kar ta ji tana son sa. Na san duk wacce ta ga Ayan sai ta so a ce shi ne mijinta. Ayan kuma shi ma ba na so ya ganta. Saboda ta yi kwalliya har da jan baki. Kar ya ƙyasa shi ne nake kishi sosai. Nan take na ɓata rai kamar na ɓoye Nawwara amma ba hali. Miƙewa ne da sauri na isa gabansa. Murmushi ya sakar min tare da cewa zan je wajen Daddy ne. Sai na fita wajen Yarima. Akwai wani abu da za mu tattauna a kai. Baki na turo gaba ina shagwaɓa, ni to wai me za ku tattauna? Kallona kawai ya yi ya share maganar yana ƙoƙarin wucewa. Na ce don Allah za mu je salon anjima. Na aiki drivers ɗin gidan nan ba sa nan gaba ɗaya, kowa da inda na aike shi. Sai mu je a Napep ko Amir? Sai mu je a Napep ko Amir ya kai mu? A'a, ke ba za ki fita ba fa. Ya ce direct. Na maraice please ka ji? Ki ɗibi kuɗi ki ba wa su Minat, Amir ya kai su. Amma ban da ke, ki wanke naki a gida mana. Ina nuna kaina ni ɗin, ya ce ke fa ɗin. Ya wuce zai fita bai ma kula ko da baƙuwa ba. Har ina murna sai ji na yi Nawwara ta yi shishshigi ta ce ina yini? Lafiya alhamdulillah, ya furta da fara'a tare da tambaya ta friend ɗinki ce? Na ce i, tare muka taso a unguwa ɗaya, sunanta Nawwara. Ya ce okay, that's good, amma kina gani zan fita baki faɗa min ba. Da sauri na share zancen ina jin haushi ana kalle min Ayan ɗina. Na ce za ka biya ofis ne? Me zai kai ni ofis yanzu kuma? A dawo lafiya, Allah ya kai ka ya dawo da kai lafiya. Ya ce amin. Kafin ya ƙarasa na buɗe masa ƙofa, kawai sauri nake ya bar gidan Nawwara kar ta gan shi. Yana fita na rufe ƙofar sannan na kalli Amir na ce Amir, saurayi mijin 'yan mata masu tashe da ji da kai. Allah ya haɗa ka da mata ta gari zuƙeƙƙiya. Amma da ta sha kallon wanka da iya yi. Dariyar jin daɗi Amir ya yi, yau ina yabonsa Da kaina sai ya ce, haba anty, ai mijinki ya fi ni. Na ce daga shi sai kai, kusan irin halinku ɗaya. Wallahi ya fi ni don mijinki ne ba kya ganin laifinsa. Na ce to me kake so na baka ka ci yau? Tuwon ɗanyar shinkafa miyar kuɓewa ɗanya da kifi amma sai dare. Na ce ka gani ko? Na faɗa ma irin halayenku ɗaya da mijina. Nawwara tana zaune ta yi shiru sai tunanin Ayan take. Ya gama tafiya da zuciyarta, gaskiya za ta dage da zuwa wajena kullum ko Ayan zai so ta ya ƙara ta biyu da ita. Ta shigo ita ma ta ƙwace gidan. Ko hannunka ya riƙe ai ka dace wannan. Wannan cin amanar mata ba ma kawai a aure shi ba. Cin amanar mata ba ma kawai a aure shi ba, kawai a shigo a ƙwace gidan. A kori uwar gida ko a wulaƙanta ta, su kuma su zama su ne a gaba. Amir, ka kai min su Minat salon mana don Allah. Amir ya turo baki, amma anty kin san Minat ba ta girmama ni. Da ma Ma'isha ce. Amma wannan sai girman kai, ba na son kula ta ni dai, ki yi haƙuri. Ka yi haƙuri ka jira yanzu Minat za ta dawo sai ku wuce. Ma'isha tana ɗaki, ka san ina ji da ƙannena. Na fi so kullum na gansu sun haɗu. Amir ya ce ai ku dama haɗaɗɗu ne anty, amma in kana da kyau ka ƙara da wanka. Muna hira har dai Minat ta dawo tana cin abinci. Na ce su shirya, dama sun dame ni za su je salon, kuɗi na ba su. Amir ya ce haba anty, ina wajen sai kin ba su kuɗi. Ina da kuɗi. Minat ta ce mu dai a ba mu kuɗinmu sista saboda tsaro. Na ba su kuwa, tana karɓa ta raɗa wa Ma'isha, kin ga mun yi cuwa-cuwa mun samu na kashewa mu ƙara a school. Shi kuma ya biya mana na salon babu ko sisinmu. Amir ya ji me Minat take faɗa wa Ma'isha. Ya kai sa haɗaɗɗen wajen salon, tare da shi suka shiga, ya ƙi fita wai sai ya ga kalar gashinsu. Kamar na maza ne ko dogo ne yanda zai musu dariya da kyau. Minat ta zauna tare da warware gashinta, Amir ya dinga mamakin tsayinsa kamar na Larabawa. Haka Ma'isha ma. Ya ce Allah ya taimake ku kuna da gashi. Yau da sai na ɗauki picture na yi status a social media. Minat sai dariya tare da cewa ta Allah ba taka ba to yaro. Ni ne yaron amma kin san na girme ki nesa ba kusa ba ma kuwa. Ma'isha ta ce kai ne ma ƙwaja ƙarewar girma. Nan suka fara dariyar ƙwaja. Ya ce zan je na dawo. Ya ce zan je na dawo kafin a gama muku. Mina ta ce a taho mana da mai zafi tare da mai sanyi. Faɗa kawai ta yi sai ko gashi ana gama musu ya dawo. Suna shiga mota suka ga take away guda wajen biyar wai duk nasu ne. Har ni ma da nake gida. Gasassun kifi da chips sai hanta lafiyayya ta ji haɗi ga su ice cream da yogurt. Suna shigowa lokacin Nawwara ta min sallama ta tafi, har kuɗi na ɗebo cikin na Ayan na ba ta 5,000 da kayan kwalliya iri-iri, ta dinga murna tana godiya. Ni kuwa zama ne na fara tunanin irin kyautar da na yi mata kamar wacce ta zo da asiri. Na ba ta kuɗi masu uban yawa haka kuma wai har da kayan kwalliya ma. Su Minat ne suka gyara min gidan, ni kuma na girki na shirya komai a dining sannan na shiga wanka. Ina tunanin Ayan yanzu suna can suna haɗa min plan. A raina na ce duk ku yi ku gama za ku san da ni kuke zancen. Yau ba sallah nake ba shi ya sa kwalliyar da na yi har da nail paint na sa a farcena sky blue. Na yi wani red wani blue, ba ƙaramin kyau ya yi min ba. Na sa wando tight three-quarter mai kyau baƙi sai riga ta sky blue ta haɗu. Gashina ya sha gyara sai ƙyalli da ƙamshi nake ta ko'ina. Ka rantse Balarabiya ce ni. Na fito tare da shirya wa Minat abinci. Na fito tare da shirya wa Amir a wani kwando mai kyau na ce ta kai wa Amir can part ɗinsu saboda shi ya ce ba zai dawo ba. Na bayar a kai masa abincin. Minat ta karɓa ba musu ta fita, mai aiki ce ta nuna mata. Ta shiga part ɗinsu su uku mazan, Amir, Khalil tare da Mujahid. Gaishe su sai sannan ta ajiye a gaban Amir ta ce ya Amir ga shi in ji sista. Ya ce na gode, ita kuma ta jiyo za ta dawo. Khalil kansu ya ɗaure sai mamakin Amir suke, yanzu abun nasu har ya kai haka. Gaskiya za su faɗa wa Abi me yake shirin faruwa kuma da su. Gaskiya za su faɗa wa Abi me yake shirin faruwa kuma da su aka cinye abincin kuma nawa. Sajida ta ga lokacin da Minat ta shiga ta fito daga part ɗin su Amir. Shi kenan ta dinga fesawa cewar Amir Ta dinga fesawa cewar Minat bin maza take yi, abin har part ɗin su Amir. Da sauri ta shiga saboda kishi ta sami Amir. Ai wallahi Allah ya toni asirinka. Dama abin da kake yi kenan, to sai kowa ya ji. Macuci, yanzu har ajinka ya zube da za ka nemi wannan? Ai gwara ko me kake so ka zo wajena. Khalil da Mujahid suka miƙe tare da ba su waje. Amir ko kallonta bai yi ba har ta gama masifarta. Ya ce ai ta fi ki daraja da mutunci a idona, ta kuma fi ki class. Asararriya mai rabawa mazan waje. Ke kike haka shi yasa kike tunanin haka kowa yake irin ki. Sajida ta rushe da kuka tare da ficewa da sauri. Washe gari Sayya ƙawata ce ta min waya za su zo min ziyara tare da wasu ƙawayenmu 'yan school, Mardiya da Islaha. So nake Ayan ya bar gidan kafin su zo kar su gan shi. Wata ta so shi. 5 p.m. suka ce za su zo, ni kuma 4 p.m. ina yin sallah na bar kicin. Na shiga wani falo da na san Ayan yana can. Sun yi wani meeting da abokanan kasuwancinsa. Na san ba kowa yanzu, shi kaɗai ne. Yana zaune ya baje yana cike wasu takardun ofis. Sallama na masa a hankali tare da zama kusa da shi. Har muna gogar juna na ce sannu da aiki. Lemo ya kurɓa sannan ya ce yauwa har kin gama aikin? A'a, wai yau ba za ka fita ba ne har yamma ta yi? Taɓe baki ya tare da cewa no. Na ce yau fa Thursday guda ai ya dace a ce mutum yana aiki. Yau ba zan iya fita ba ne shi ya sa. Shiru ne can na ƙara cewa gaskiya kana hutawa da yawa. Baka fiye fita ba, jiya ma fa baka fita ba sai yamma lis. Yau ma hakan take, ai sai yamman zan fita. Gashina na gyara na gaba. Gashina zan gyara na gaba. Na ce yau muna tare kenan har dare. Bironsa ya ajiye sannan ya kalle ni sosai ya ce korata kike? So kike na fita kenan? Anya ko kina da gaskiya tsakanin jiya da yau? Jiya ma fa har murna kike na fita. A'a, ni ban ce ka fita ba, tambaya na yi. Na miƙe zan bar falon ya riƙo min rigata. Na koma na zauna amma sai na ce aiki fa nake yi, ka san zan yi baƙi. Je ki ki ƙarasa aikin to. Miƙewa ne na fita har na rufe ƙofar na ƙara buɗewa a hankali. Tare da leƙo da kaina muka haɗa ido na washe baki. Tare da cewa to ko za ka koma bedroom ɗinka zan gyara nan. Wai wayo zan masa kar ya fito ya ce zai je samansa baƙi na su gan shi. Ban san me kike nufi ba, zo ki kwashe papers ɗin nan sai na koma can ɗin. Da murna na zo na kwaso masa ina bayansa yana cewa mutum da gidansa sai yanda aka yi da shi, ya zan yi. Ina dariya har muka je bedroom ɗin na ajiye masa komai tare da cewa a sha aiki lafiya ranka ya daɗe. Murmushi ya saki ya san da na ce ran. Murmushi ya saki ya san da na ce ranka ya daɗe ko yallaɓai, wayo na shirya masa wai zan masa. Sai da na gama shirya lafiyayyen girki kala huɗu ga kayan sha iri-iri ko'ina na gyara. Sai ƙamshi ke tashi. Wanka na faɗa na tsantsara kwalliyata cikin fitted gown black and silver. Gwaggwaro na silver na ɗaura shi ɗan ɗagwas. Sarƙa da abin hannu duka silver colour. Wow, ga red jan-baki na saki. Gashi na saki gashi ya lala. Ina fesa turaruka na ji sallamar suna knocking. Fita dai tare da buɗe musu su uku, Sayya, Mardiya da Islaha. 'Yar gidan wata babbar lauya. Idanu suka zuba min yadda suka gani kamar wata queen. Nan suka hau yabon kyau na. Sayya ta ce shegiyar kin ganki kuwa? Muna ganin ki a uniform muna ruɗewa ashe kin fi ma haka. Gaskiya mijinki ya yi dace ya huta. Mardiya ta ce zai kwashi harkoki. Dariya muka yi gaba ɗaya na ce ku fa ba ku da mutunci. Islaha sarkin jiji da kai ba. Islaha sarkin jiji da kai ba ta ƙawa sai da mai kuɗi. Ni ma ganin mijin da nake auren masu kuɗi ne ya sa ta biyo su don ta tabbatar wa idonta. Ta kuma taɓa ganin Ayan a TV tana son sa sosai. Shi ne yanzu ta samu hanyar da za ta gan shi face to face. Ko za ta dace ni ko ban sani ba. Zama muka yi a falo suna kalle-kalle, duk sun zama 'yan ƙauye suna kallon haɗuwa. Ma'isha na ƙwalawa kira. Yau saboda na ƙara kankaro girma na ban ce Ma'isha ba. Wai ni ma fa na zama 'yar gayu. Sai da nan zaman hajiyoyi a kujera irin mai ji da hutu da naira. Sannan na wani keɓe baki tare da cewa Angel. Sai ga Ma'isha ta fito da headphone a kunnenta. Tana jin waƙa cikin English wear, riga da siket, ta yi kyau. Da fara'a tare da ladabi ta gaishe su suka amsa. Sayya ta ce Ma'isha ko Mardiya ta ce gaskiya kuna da kyau Mufida. Na ce thanks dear. Islaha kuma sai wani cin magani take tana yanga sai danna waya take. Tana kishi da baƙin ciki. Angel kawo musu ruwa.
Ma'isha ta cika musu gabansu da kayan abinci da na sha iri-iri. Na ce to ya aka yi friend? Menene news? Sayya dama ita ce muke so close ta ce bari mu fara cin abinci amarya. Mu ji ko kin iya? Na ce ai ke ma kin sani yarinya. Muna ta hira sosai banda Islaha ko abincin ta ƙi ci saboda da baƙin ciki. Mu kuwa ba mu san me ke ranta ba. Ko ta kanta ba mu bi ba. Kamar Ayan ya san yau kankaro girmana da mutuncina nake yi gaban friend. Leƙowa ya ta sama tare da dafa jikin ƙarfen step ɗin sannan ya ce baby ina kika samun envelope ɗin nan ne? Ba na so friend su gane min shi amma munafuka Islaha. Tana jin muryar ta san shi ne da sauri kamar wata inji. Haka ta ɗaga kai kamar ƙadangare tana ta faman kallonsa. Wani haushinta na ji kamar na kore ta daga gidana. Gani ne zai sauko ƙasa kuma ya sha wanka. Da alama fita zai yi na ce bari na zo na ɗauko ma. Ina yauƙi da kisisina muka haɗu da shi a steps. Su Sayya kallo kawai suke. A gabansa na tsaya ina murmushi kamar zan shige jikinsa. Na zura hannayena na rungumo bayansa. Amma ba mu haɗa jiki ba. Kyakkyawar fuskata yake ƙarewa kallo da idanunsa masu kyau. Hannu na zare tare da saka hannuna cikin nasa na ce mu je ka gani ba musu ya bi ni. Tare da zame hannunsa ina gaba yana bayana. Ya ɗaura hannayensa biyu a waist ɗina sai ƙare musu kallo yake. Har muka shiga bedroom. Islaha kasa kallo ta yi saboda baƙin ciki. Sayya da Mardiya kuwa kunya suka ji. Lallai ashe suna ganina yarinya ba ruwana da duniya. Ashe haka nake sai kuskus suke yi suna dariya. Islaha na zabga musu harara. Muna shiga ya ce na fasa fita ni. Duk ya wani birkice mun na ce don Allah da ka kyauta dama a raina ba na so ya fita su gan shi. Ya ce amma sai dai in za ki zo mu kwanta. Baƙi nai ka ga ai ba zan kwanta suna falo ba. Ka bari sai dare to ba zan zauna ni ɗaya ba. Bari na fita. Ba yanda zan yi dole na bar shi ya fita tunda ina da baƙo. Kallo na yake yi kamar zai haɗiye ni kin yi kyau shine sai da za ki baƙi kika yi wannan kwalliyar. Su kika yi wa? Idan wani ya shigo fa ko Amir. Daɗi ne ya kama ni ko dai ya fara kishina na ce ai ka san dai ina yi kullum iri-iri. Sai wannan kaɗai za ka ce ta fi kyau? Ba fa nufi na kin yi wani kyau can da yawa ba kin ɗan yi dai kyau kaɗan. Addini kuma ai bai ce ki yi wa wani ya gani ba sai muharrami. Ba nufi na wani abu ba it's just that na tunatar da ke addini. Murna ta ta koma ciki haushi na ji kawai na ce thanks. Na ɗauko masa envelope da ya nema na yi waje abina ko sauraron sa ban ƙara yi ba. Ina fita muka ɗaura hirarmu sai ga shi ya fito zai fita. Sayya ta ce ina wuni? Sai lokacin ya gane da mutane a falon amsawa ya yi kawai. Da fara'a ya ƙara gaba, zumbur muka ga Islaha ta miƙe wai ita gida za ta tafi. Sayya ta ce amma kin san haka ne ya sa kika ce mu zo ki kawo mu a motarki? Sai ku hau napep ni na gaji tafiya zan yi. Na ce ki bari direba na zai kai ku. Ga motoci a gidan nan sai kun zaɓa. Gaba ta yi tare da cewa sai mun haɗu a school. Sauri take ta cimma Ayan don ta samu dama amma karaf sai suka ci karo da Amir zai shigo fat ɗinmu. Karo suka yi da kai dama tun asali kun san 'yan gidan ba su da mutunci. Kowanne baƙo ne babu mai kula ka. Ɗagowa ya ga ta yi, ɗagowa ya ga ta yi, ɗagowa ya ga ta yi ta yi gaba abinta. Cikin zafin nama ya jawo rigarta baya tare da wanke ta da mari. Are you mad? Za ki buga min wannan ƙaton kan naki ki wuce ba ki da hankali? Hawaye ne ya zubo mata ba marin ne ya dame ta ba. Irin asarar da ya jawo mata ba ta ga Ayan ba. Sai fitar motocinsa ta ji. Ƙyale shi ta yi ta wuce shi ma ya ƙara gaba yana takaici. Tana yin gaba ta haɗu da su Hanifa. Sajida tare da sauran 'yan mata. Gefe su Khalil ne ke buga game. Ta zo wucewa Hanifa ta zo ɗaukar ball ɗinsu. Sai ta sa ta a ƙafa ta saita kan Islaha ta buga mata da ƙarfi. Sai ga Islaha tim a ƙasa nan ta saki kuka baki ya fashe. Su Khalil da saura suka ɗauki shewa da dariya bata kula su ba a tsorace. Da gudu ta faɗa 'yar ƙaramar motarta ta bar gidan a gigice. Dama gidan idan rashin kunyarka ba ta kai ƙarshe ba to ba za ka iya shiga ka fita lafiya ba. Bayan sallar isha'i na sa direba ya mai da su tare da kuɗi kowacce 5,000. Kuma a kuɗin Ayan nake shiga kawai na ɗebo na ba su.
Tunda ni ba wasu kuɗi nake kashewa ba kuma ba baƙi nake ba. Yana dawowa nake faɗa masa na ɗibi kaza ya ce ba damuwa saboda ya san ina da hankalina. Ayan baya fita ya daɗe a waje, kowane time daga aiki sai gida ko masallaci. Hankalina ya tashi Minat ba ta dawo ba tunda ta tafi school zana exam kuma 4 zuwa 5 p.m. take dawowa normally. Amma ga shi har bayan isha'i ba ta dawo ba yau. Maisha ta ce, "Sister Minat," Maisha ta ce, "Sister Minat fa ya za mu yi? Inna lillahi, har yau ba ta dawo ba." Hankalinmu ya tashi sosai har na fara kuka ma ni. Ganin har Ayan na ji shigowar motocinsu amma Minat shiru. Kuka nake sharɓa. Ko sace Minat aka yi wayyo. Ayan yana shigowa ya ga muna kuka ya ce, "Lafiya?" Na ce, "Minat ba ta dawo ba tun safe. Har baƙina sun tafi, ga shi mun kira mutane da dama har schoolmate. Wai sun ce ta taho gida. Ina za ta tsaya don Allah idan ba sace ta aka yi ba?" Ayan ya ce za ta dawo ne ai, mene ne na kuka, bari ki gani. Ayan ya dinga buge-bugen waya ba labarin Minat. Ƙawarta Husna na kira na ce don Allah da kuka tashi ko kin ga Minat sanda ta hau napep ko taxi? Husna ta ce wallahi wani mai napep muka gani anty. Ya yi fakin a bakin school, da yawa students sun je za su hau ya ƙi ɗaukar kowa. Amma Minat ganin yamma na yi ta je ta ce ko zai kai ta gida. Ba musu ya ce ta zo su tafi. Yanzu anty ba ta dawo ba? Ina kuka na ce ba ta dawo ba wallahi Husna, an sace Minat. Shi kanshi Ayan jikin shi ya yi sanyi ya rasa me ma zai yi. Amma ba ya so ya nuna mana kar hankalinmu ya ƙara tashi. Sai ma lallashinmu da yake yi. Muna haka sai ga Amir ya shigo shi ma ya ce lafiya? Na ce Minat babu, ta ɓata, an sace ta. Ina kuka na ba shi labari. Shiru ya yi tare da zama a kujera ya ce maybe wani ta yi wa rashin kunya ya sace ta. Na ce za ta aikata. Gaba ɗaya haka muke, ba a taka mu yi shiru. Sai mun rama, ba ma ɗaukar raini. Amir yana ta tunani sai kuma ya miƙe ya ce zo mu je Maisha mu bincika wani waje mu ji. Da sauri ta maka hijab ta bi shi tana hawaye. Mota suka shiga ya figa da sauri. Suna tafiya ya kira wayar Samira 'yar daba. Bugu ɗaya ta ɗauka tare da cewa hello, waye? Amir ya ce driver ɗin Rabi'u Rabson ne. Ya ce na neme ki akwai deal. Samira ta ƙyalƙyace da dariya tare da cewa shege Rabson. Ashe ya san dama ina neman sa. Zo ku ɗauki ƙaramar shegiyar nan, ga ta nan an kawo min ita har gida. Wallahi sai sun gane cewa ba a ja da mu. Amir ya ƙara kumbura murya ta 'yan daba ya ce kaɗan daga aikinki. Ice ko akwai kuɗi kar fa ki mana yawa, kar fa ki mana yawa. Ta ce ai ko nawa ne zan kashe a kan wannan yarinyar. Yanzun ma na sa a sauya mata kamanni. Amir ya ce wane gidan kuke yanzu? Gidan ƙarshen layi na can dajin da ka sani na wajen gari. Nan Samira ta gwada mai gidan, nan take Amir ya kashe waya. Ya kira wani cikin yaran Samira ya ƙara tabbatar masa nan ne gidan. 'Yan sanda ya saita da komai suka nufi gidan. Suna zuwa 'yan sanda na laɓe, Maisha ta cika da mamakin Amir. Yanda yake abu kamar babban soja ko ɗan sanda. Ga shi da basirar gano matsala. Abu har ya iya yin tunanin Samira ce za ta iya aikata haka. Zaune a mota Amir ya ce wa Maisha shi kuma ya Zaune a mota Amir ya ce wa Maisha ta zauna shi kuma ya shiga gidan. Ta kan mai gadi 'yan sanda suka fara damƙewa sannan suka shiga. Samira na zaune ta hakimce a saman kujera. Ga ƙartin maza sun zagaye Minat. Mutum ɗaya a ciki ne yake dukan Minat, duk ya fasa mata jiki da ƙatuwar bulala ta wayar NEPA. Minat sai kuka take yi, Samira ta ce sai ta ba ta haƙuri, ita kuma ta ce a kan ta ba ta haƙuri gwara a kashe ta. 'Yan sanda tare da Amir ne suka faɗo ɗakin. Minat tana ganin Amir shi kaɗai ta sani ta miƙe da gudu ta faɗa jikin shi tare da ƙanƙame shi. Amir yana tsaye ƙiƙam ya kasa komai, 'yan sanda suka kama su Samira da yaranta. Gaba ɗaya aka hankaɗe ƙeyarsu. Samira ta kalli Amir tare da cewa you are smart, zan dawo kanka sai na fito. Ko kula ta bai yi ba ya ɗauki Minat kamar jaririya saboda sun mata rauni da yawa. Za ta ɓata masa lokaci. Suna tafiya ya ce kin min shiru. Suna tafiya ya ce ki min shiru ko na jefar da ke. Minat da iya shege sai ta yi murmushi tana share hawaye. Ta ƙara wani kwantar da kanta a ƙirjinsa. Ya ce an ci jiki mai laushi da ƙamshi. Dalla tashi, da ba don Anty Mufi ba ba zan zo ba. A hankali ta ce na dai gode yaron kirki. Ni ne yaron naki? Shiru ta yi.
Ma'isha tana mota ta hango su, ta ɗan ji haushi a ranta. Ta ji kishi, tana son Amir, amma kuma ta tuna ai 'yar uwarta ce. Ko Amir ɗin take so ma za ta bar wa Minat ɗin. Shi kuma ma ai ga jikinta da rauni. Taimako ne. Sai murna take yi ta fita da gudu, ya sa Minat a bayan mota sannan ya ja sai asibiti. Ya hana a faɗa min, ina ta faman kuka. Ayan yana lallashi. An yi wa Minat abin da suka dace a asibiti sannan suka taho gida. Sai ganin su na yi gaba ɗaya Minat na ɗingisa ƙafa. Murna wajena da hamdala ba a magana, gaba ɗaya muka zauna a falo. Ma'isha ta ba mu labarin komai. Sai godiya muke wa Amir har Ayan. Ayan ya ce, ya aka yi ka gane Samira ce? Amir ya ce tun da muka je birthday party na ji furucinta na san sai ta aikata. Ina jin ba Minat na tunanin ita ce saboda sun yi faɗa a wurin party. Ayan ya ce sun yi ma da wannan marar jin. Ya furta yana dungure min ƙeya. Na dinga tsinewa Samira kuwa. Mina ta ce to sarkin mita, yau kwana za a yi ba bacci kina nanata zancen nan. Ai kuwa Amir har ya tafi idan na tuno sai na ce oh duniya, Allah dai ya tsine wa Samira. Ayan ya ce addu'a za ki mata. Ba zan ɓata bakina ba na ce. Mina sun kwanta, ni ma mun yi shirin bacci, ina kusa da Ayan yana zaune saman bed yana danna waya, na ce amma Samira Allah ya wadaran halinta. Kallo na ya yi min shiru har ya gama abin da yake, ya ce kwanta ki daina damuna da wata Samira. Na ce Allah, na ce ai Samira ce ‘yar iska ta bani haushi. Na kwanta a jikinsa mun yi shiru har bacci ya fara tafiya da ni na tuna. Na ce wai Samira tana da iyaye? Tsaki ya ja ya juya min baya, juyowa ya sake yi tare da rungume ni. Ya fara romancing ɗina. Na zare hannunsa daga jikina tare da cewa ƙyale ni na ji da jimamin abin da ya dame ni. Samira Allah ya kwaso jarabar duniya da ta lahira. Ya bakinsa na ji cikin nawa. Na ƙwace bakina na ce in ba sai na ci uban Samira ba Allah ya ni ba uban Samira ba dai, cewar Ayan. Sai na tuna me yake nufi na yi shiru. Duk yadda ya so na ba shi dama mu sha murje-murjenmu na ƙi yarda, ni jimami nake yi. Muryarsa na ji cike da haushi ya ce Allah ya isa tsakanina da Samira. Ta zo kawai ta rusa min harka. Dariya ne tare da cewa kai ma ka dawo hanya kenan. Ya ce yau kwana zan yi ina kwashe wa Samira albarka, ta cuce ni. Zancen muka daina amma ya hana ni sakewa da taɓe-taɓe, ban san sanda na miƙa wuya ba. Muka sha romancing ɗinmu cikin nishaɗi da jin daɗi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.